Babanmu ne ya ce kar in yi damben nan. Saboda me? Saboda Masta Aminu ya kira shi ya ce ya ganni a Kano, tunda ai shi ciyaman ta Aminu ciyaman tam wannan ɗan Liti ai bai tura min kuɗin mota ba. Bai san da zan zo ba. Masta Aminu shi ne ya ce in dawowa, an ce in koma gidan damben shi. To na biya nan. Amma abun na so da in buga damben nan Asabar ko da daddare nan in na buga an ka tashi zan hau mota in shiga Katsina, ko kuma in gari ya waye in hau mota in wuce Katsina. To ya ce shi ba zai yarda ba.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ga mu tare da Sangwam, Sangwam na Bahagon Ali Kawoji a wannan shiri namu. Sangwam, ka gaida 'yan kallo, gashi ka shigo jihar Nasarawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Dai da Abun magana kusa da bakinka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ‘yan kallo, ina wa kowa fata alkhairi na kudu da arewa da Jamus da Gurmaɗa, kowa ina mai fata alkhairi, sannan ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
Yau muna rana irin ta Asabar. Ga ka a jihar Nasarawa, wanda za mu iya cewa Sangwam kwana biyu aka ga ya gudu daga jihar Nasarawa ganin Ali Ƙanin Bello. To yanzu da ka ga Ali Ƙanin Bello ya tafi, sai aka ka garzayo ka dawo. Za mu iya cewa kenan Sangwam Ali Ƙanin Bello ne ya kore shi ya gudu, ya garzaya ya gudu ya tafi jihar Katsina, ko kuma dai me yake faruwa?
A ni kan to ai ko kafin ma in gudu ai shi ya riga ya gudu, ai ya riga ni wucewa, ni sannan ni ba gudu ne ba kawai dai.
In ka riga Ali wucewa.
A ya dai riga ni wucewa.
Ta.
Ni sai na cika sati sannan na, amma shi bai ma cika, ana damben na ranar Lahadi, Litinin, ina gani Litinin, Talata ne ya wuce, Talata ya wuce, ni kuma sai na kai har ran Laraba sannan na wuce. Nan ni ai ba abun ga dama ajandar da an kai ai abun ga in wuce, in koma can shine kawai, amma ba gudu na yi ba.
Mun ga Sangwam a kwana biyun nan an ta jera wa Sangwam kisoshi. An ta jera wa Sangwam kisoshi. Shin za mu iya cewa Sangwam hanya ce ta ɓace masa, ko kuma ya batun? 'Yan kallo suna ma tambaya ya abin yake ne, hanya ce ta ɓace wa Sangwam ko kuma ya batun yake ne?
An ta jera min kisoshi? Kamar ya an ta jera min kisoshi?
Eh mana.
Kisa nawa an ka ba aka mun?
Mun ga Bahagon Shagon Mada ya buge ka.
To.
Mun ga wannan Bahagon ɗan Najeriya Salaka ya buge ka kisa biyu.
To.
Mun ga wani damben ka fita da ƙyar da sauransu dai. Shi ne jama'a suke tambaya, suka ce in tambayi Sangwam.
Eh to gaskiya ne, jama'a abin da suke tambaya gaskiya ne, musamman ma Gurmaɗa. Sun san duk damben da nake yi sun sani, sannan duk yadda nake dambe sun sani. Amma sun san damben da na buga a can, sun san ba lahiya ba ne.
Ba lafiya ba, a kafin ka ƙara, kafin ka ci gaba. In ka ce ba lafiya ba, ƙila wasu za su ce to ƙila Sangwam zazzaɓi yake yi, ko kuma Sangwam wata rashin lafiya. Ka san dai an san mun san in mutum ba shi da lafiya baya dambe.
Duk wannan ba shi ba ne, ai zazzaɓi ko wani rashin lafiya, ai duk wannan ba wai abun ga dambe.
To menene ba lafiya ɗin ba?
Kawai yadda na ce ma ba lafiya ba ne kawai shi ne, ai su sun san in na ce ba lafiya ba ne sun sani. Duk wanda ya ji na ce ba lafiya ba ne ya sani ko da ban bayyana ba.
Yanzu kamar ni kaga da nake firar ka, ai ban san me kake nufi da ba lafiya ba. Dan kallo ma da yawa, in aka tara 'yan kallo 30 ko 100, ƙila wasu ba su gane cewa ba lafiya, kawai za su ɗauka cewa kai ba ko zazzaɓi kake ko rashin lafiya ko wani abin da ya faru.
Ai rashin lafiya ai zan iya cewa rashin lafiya ne, ka gane?
To ka buɗe 'yan kallo su san.
To amma kuma an ce ba lafiya ba ne. To kuma ai an bambanta abu.
To menene ba lafiya ɗin ba?
Eh to kai da kake so in faɗa ma, ka bari in muka gama zan faɗa ma. Amma su 'yan kallo kawai zan bar su da haka. Ai su za su san menene.
Ba za ka gaya wa duniya me kake nufi da ba lafiya ba?
Gaskiya to abun da yana cikin zuciyata, ko ba haka ba?
Eh da yawa.
Amma ai abin da za ka duba da yawa zan je tun sanda an kai sallah, abin da nake so in nuna ma. Ina zuwa Katsina.
Ina buga dambe. Tun sanda na fara zuwa kai ban taɓa kisa ba tun bayan sallan nan, sai dai a buge ni ko kuma in hita dambe da ƙyar in taho nan in yi kisa nawa ko nawa nake so kuma a Jamus in yi musu yadda nake so, in musu alaƙanci. Eh, to ai daga nan kai kuma in dai abubuwan ka suna, in dai kai kana amfani da kana kallon dambe, za ka san maganar da nake faɗi wai ba lafiya ba ne. Eh, to ciwon ba lafiyan ba ne.
Eh, a lokacin da
A kwanan nan ai min kisa biyu a Katsina. Eh? Jiya na sauka garin ga. Na yi dambe, na yi kisa ko ban yi kisa ba?
Ka yi kisa.
To kaga tun nan za ka fahimta ai magana ba lafiya ba ne, to shine ba lafiyan ba ne.
Eh, bara dai mu dawo, ba zan bakka ga kan wannan batu ba. Na san 'yan kallo ma su so su ji ka buɗa musu, musamman dai ɓangaren Gurmaɗa, na san za su so Sangom ya buɗa musu wannan magana. Ba lafiya ɗin nan ba, ba zan bakka ba sai ka ƙara yi wa 'yan kallo bayani. Lokacin da Sangom yake dambe nan yana jin cewa jikinsa an ɗaɗɗaure shi ne, ko kuma ya Sangom yake ji, ko kuma dai yana jin wani kansa yana ciwo ne a lokacin, ko kuma dai akwai wani abin da yake ganin ƙila in Sangom ya taka dambe baya ganin wanda yake dambe da shi, ko me ya kama da haka?
Ba shi ba ne wai Bana kai akwai ɗan damben da zan taka shi ya ce ban ganin shi, babburo bai ban ganin shi.
To.
Kam kawai dai magana da na ce ma, ka gane? A bayan sallan nan na fi jin daɗin dambe a nan bisa ga can. Ka gane?
Eh, bisa ga
Can Katsina ba?
Eh.
Na fi jin daɗin dambe nan bisa ga Katsina.
To ai wasu za su ce kila Sangom kila saboda in ya zo nan ya ga ya ɗan furena mutane ɗan dambe nan can, ko kila akwai wanda in suna ƙwale Sangom. Ka san duk ɗan dambe za ga wani ɗan damben zai ce maka ai bai jin daɗin waje kaza. Mun san dai irin gangan irin ta ɗan dambe. Wani ɗan damben ana yawan buge shi a waje zai ce ai bai jin daɗin waje kaza. Ɗan dambe kuma in ya zo wajen da shi yake samun nasara yana ɗan ƙwaƙwalewa sai ya ce ya fi jin daɗin damben wannan wajen. Me isa ƙila Sangom haka ne ai?
Yanzu dai magana da nake so in yi ma. Duk ba Katsina ba, ko a ina ne, ko a ina ne yanzu. Ko a ina ne, ko inda ya kai Maraba zaman 'yan dambe waɗanda kuma sun iya damben ba wai ba su iya ba, akwai shi. Kuma akwai inda ya yi matasan ɗan dambe irin Maraba. Eh? Akwai?
A Maraba tana ƙoƙari sosai.
To, kaga ko ai ba za a ce wai an raina ta ba.
A ba raina ta aka yi ba fa.
To.
Ƙila na ce ƙila akwai, na ce maka akwai 'yan damben da yawa wanda zaka ga ƙila shi ɗan damben za ga in ana yawan buge shi a waje sai ya ce bai ji daɗin damben wurin, ko kuma ya ce a'a an neman sa ake, ko an ne masa asiri, ko an masa kaza. Amma in ya je kuma yana bugewa a wani waje baya gane cewa to a me yasa to yake bugewa a can wurin, bai ce kuma shi asiri yayi ba, sai ya kawo wani ƙauli da ba'adi.
Ali, kana ji?
Na jin ka Sangom.
Abin da nika so in faɗa ma. Tun bayan sallah, tun kafin a je azumi. Katsina duk wanda ka sani ɗan dambe na Katsina. Na buge shi a cikin Katsina.
To.
Eh? Ka san da hakan ko? To yanzu an dawo bayan sallah. Na zo na yi kisa nan, na koma can ban yi kisa ba. Dole kai da kanka ka san dole sai ka dubi lamarin nan, kuma dole sai ka kai da kanka ka san abubuwan nan sai a hankali.
To amma baka ganin ita damun dambe wata ran ka buge ne, wata ran a buge ka, dan kaga ana buge ka ba za ka iya cewa a'a wai wani abu aka yi maka ba?
To ai
Je ka da abun bakinka kusa da abun magana.
Na ce mi na ce ai ni ban ce ai min wani abu ba ko ka je.
A ka ce ba lafiya ba.
To ni dai na ce ma ba lafiya, ni ban ce ai min wani abu, na dai ce ma ba lafiya ba. Kawai ko ni ai ban ce ga abin da an ka mun ba, kawai dai na ce ba lafiya ba.
Eh, Salaka Bahagon ɗan Najeriya ya maka kisa biyu.
Eh.
Haka ne?
Eh.
In dai ba na manta ba.
Eh, haka ne.
Haka ne? Kuma baka taɓa buge Salaka ba, ko ka taɓa buge shi?
Ban taɓa buge shi ba.
Eh, za mu iya cewa Sangom yana daga cikin, Salaka yana daga cikin 'yan damben da yake so yanzu dambe ta ƙara haɗa shi da shi.
La wala bai so. Bai so.
Waye bai so?
Shi Silakan nan. Ni fa magana da nike ma.
To gashi kuma ya buge ka sau biyu.
Duk wanda zai buge ni zai buge, amma magana wai ya ƙara neman wai a ce wai ya kira ni ya ce yana so a damben mu a maimaita shi, Allah ƙarya yake yi.
Mun ga a nan wurin.
Sannan Silaka, damben da muka yi da Silaka, Silaka bai tsaya da ƙafa mu yi dambe.
A to bai tsaye da ƙafa kuma yake buge ka?
A'a. Duk mutum da hake bi Kana gudu yana bi, yana gudu kana biye da shi, dole ya buge ka. Eh, saboda za ka kawo lokacin da yake ka zo har sama garai, shi kuma can gurin tsoron shi, don ka san na tsala matsoraci ya yi komi kisa, in dai sama ga gudu na matsoraci ya yi komi kisa, don can cikin tsoro ko jihowa ya same ka haɗawa za ka yi.
Shi wannan yaron da kuka taɓa dambe da kuka yi dambe da shi yanzu, shagon Bahagon Shagon Mada. Kun taɓa dambe da shi?
Na buge shi ma, shi ma fansa kawai ne, na buge shi.
Sai gashi ya maka bugewa da aka ka kwanta ɗaiɗai, wanda ana ganin cewa wannan kisa tana ga cikin kisan da za a lissafa, eh, Sangon ya faɗi ɗaiɗai ɗaiɗai. Haka ne ko kuma dai ni ne na faɗa?
Ɗai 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 na ba ɗai ɗai to ni na tadda kaina ko tashe ne an Ha, ni ka bawo ni kawai an daga, amma ni har yanzu A ba ni har yanzu ba taɓa mun kisa.
A an ga kuma an ɗago an ɗaga ka ne. Ba zo an ba zo an kama ka ba?
Ni dama duk wanda zai kalli dambe na ya san haka nake faɗuwa. In kan lura duk damben da nake yi haka nake faɗuwa, ba wai ka buge ni ka dubi kisan da Autan Mamman ya mun, ka dubi kisoshin wannan da mun kai da Sakwara, shi ma ka dubi wanda ya yi min farkon nan, sannan ka dubi da ta Bahagon Jamilun Bangi. Ni duk wanda ya buge ni haka zai buge, haka zan faɗi. Amma wai magana ka ce ka buge ni an tadda ni wai ga ni ana abun ga ƙarya ne.
Daman wani kwanaki ya tambaye ni, ya kiran ta wayar tarho, amma na ce masa gaskiya ban sani ba. Yanzu na ji ka kama maganar Dogon Jamilun Bangi. Dogon Jamilun Bangi ya taɓa buge ka?
Ya taɓa buge ni mana.
A ina ya taɓa buge ka?
A Katsina.
To kai mai tambaya, ga amsa nan shi Sangon ya baku da kansa. Dan sun tambaye ni cewa Dogon Jamilun Bangi ya taɓa buge ka? Na ce ni dai gaskiya ban sani ba. Ya taɓa buge ka, ni ban taɓa gani ba. To yanzu gashi nan ka ba su amsa da kanka, ka ce Dogon Jamilun Bangi ya taɓa buge
To dama dama to kisa ai abun gashi har da abun da mutum zai ɓoye. Dogon Jamilun Bangi ya taɓa buge ni.
Ka taɓa buge shi?
Ban taɓa buge. To shi yanzu haka in kace mai Dogon Jamilu muna gidan dambe guda, kace ka haɗa mu dambe, ba zai yi ba.
Me yasa?
Saboda ya san menene a kaga, amma har yanzu Allah bai ɗora ni akan shi ba da zan rama fansa. To amma yanzu haka in an ka haɗa mu dambe ba zai yi ba.
Amma muna ga kun yi wata dambe da shi kwanan nan.
Da Damben kuɗi ne.
Ba kisa. Ka buge shi?
Ban buge shi ba. Damben kuɗi ne kuma ko nan dai kabo saboda ya ga kuɗi ne kuma yana so ya tahiyan shi. Yasa ya yi damben nan.
Eh, Sangon.
Amma kana ganin muna damben nan ba ka ƙara ganin shi a Katsina ba, wuce yayi ba.
Ina ya je?
Ya sai ko an ce yana gida.
Eh, Sangon, bara mu dawo ɗan baya-bayan nan. Mun ga ka je jihar Kano daga nan. Ka tashi ka garzaya jihar Kano. Daga nan mun yi fira kai ka ce kana neman Autan Mamman ruwa a jallo. Aka je aka sa muku kuɗi da Autan Mamman, kai signing, shi ma yayi signing. Wa'ana ma'anar signing, ka yadda na yadda zan buga wannan dambe. Autan Mamman yayi signing, kai ma ka yi signing, ka tabbatar da zaka zo kai wannan dambe. Sai aka ga kai da kace kana neman Autan Mamman ruwa a jallo zaka bi shi har jihar Kano. Sai aka ka garzaya ka gudu ranar wannan damben, aka zo aka dinga faɗa ma a speaker a Sangom ya gudu ya ƙi dawo, ya ji tsoro. Me yasa Sangom ya ƙi koma jihar Kano?
Ba ma ranar damben nan ba ne.
Hmm?
Ba ranar damben nan ba ne. Damben dama ran Asabar aka je.
Eh, to a ran Asabar an ga ba kanka ba.
A to ai ba ran Asabar, ran Juma'a ni na wuce mana. Ran Juma'a na wuce da.
Eh, to amma ai me yasa kai signing, kai sa takardar yarjejeniya, kai rubuta rubutun yarjejeniya?
Eh, na Yarjejeniya do zan buga damben nan.
To me yasa baka dawo ba?
Saboda zuciyata ta bani zan buga damben nan.
Me ya hana ka dawowa?
To hana ni an ka yi saboda umarni ne, kuma dole in bi umarni tunda ba ni na haihi kaina.
An bincika an ce kada ka je kai damben kenan, ba sa'a kenan ko?
Ba magana ba sa'a ba.
To.
To magana ba sa'a, ni wace ni ba ai ba ni ba na ba su a min bincike akwai ina da sa'a ga dambe ko ban da sa'a.
To kenan wasu za su ce kana jin tsoron Autan Mamman kenan?
Ba akan kawai dai magana da na ce ma umarni ne kawai an bani.
Umarnin daga ina ne aka baka umarnin? Mai gidan dambe ne baka umarnin kar ka zo, ko kuma daga gida ne, ko kuma malamin ka ne, ko kuma wani yayanka ne, ko kuma mai gidanka ne Bahagon Alkawoji?
Daga gida ne. Babanmu ya ce ka Bahago Ali Kawoji, Bahago Ali Kawoji na cewa ka yi dambe da Autan Mamman. Babanmu ne ya ce ka yi damben nan. Saboda me? Saboda Masta Aminu ya kira shi ya ce ya ganni a Kano, tunda ai shi ciyaman ta Aminu ya ciyaman tan wannan ɗan Liti ai bai tura min kuɗin mota ba. Bai san da zan zo ba. Masta Aminu shi ne ya ce in dawo, an ce in koma gidan damben shi. To na biya nan. To amma abun na so da in buga damben nan Asabar ko da daddare nan ne, in na buga an ka tashi zan hau mota in shiga Katsina, ko kuma in gari ya waye in hau mota in wuce Katsina. To ya ce shi ba zai yarda ba. Ya kira gida, bai ma kira ni ba, gida ɗaya ya kira babanmu ya rinƙa magana, ya rinƙa gashi gashi. To Ana gamawa muna dawowa sai ga babanmu ya kira ni. Ya ce ga yi masa Aminu ya ce gashi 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 gashi. Ya ce to kar in tsaya in buga damben nan. Kawai in tai in na gama mai abun ganai. In ta yiwu in dawo in buga ne ko kuma in gida zan zo dai yanzu kan duk yadda na ce to ya ba matsala.
Yanzu za mu iya cewa kenan Autan Mamman ya tafi da fansarka kenan ko kuma ya za mu kira abu?
Ya tafi da fansana.
Eh mana. Tunda baka je ka buga ba.
Ya tafi Ya tafi ina? Yana nan har yanzu zan je in buga. Zan je in buga in Allah ya sa yadda zan je in buga.
Ga ka a jihar Nasarawa a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kuma ga 'yan dambe nan dai kara zube ga sunan barkatai. Mun ga jiya ka yi dambe da mahaukaci Shagon Babba. Kuma mun ga mahaukaci Shagon Babba ya ce ya yi rantsuwa, ya ce jiya ka buge shi amma ya ce yau in ka isa ka ba shi fansa. Mun ga damun damben kisan da kai masa jiya duka ya kai ya faɗi. Yanzu ka nan za ka amshi kurarin ko in ce cika bakin da mahaukaci Shagon Babba ya ce in ka isa ka ba shi fansa gobe yau kenan.
Ka ji abin da ka ce mahaukaci ka ce to ana biyo mahaukaci?
A suna ne ai, kamar yanzu a ce kai a ce Sangon. Ai Sangon ba sunan ka ba ne ai.
A to ai ni to ai Sangon kuma ai ba abun ga to amma kai kace mahaukaci za a shi gurarin mahaukaci to ya mai hankali shi zai yarda da abubuwan mahaukaci.
To yanzu kana jin tsoron sa kenan.
Eh?
Kana jin tsoron sa kenan.
Ni Shagon Babba tun bai bari ma in faɗa ma wata magana.
To.
Abin da ya sa jiya na ɗaura hannuna na yi dambe da shi. Da ban yi so in yi dambe da shi ba to amma saboda me? Saboda ga su autan nasu nan su waye da duk sun ce ba za su yarda in yi damben nan ba sai su yi, ka gane? To amma akwai abin da ya sa na ɗaura hannuna.
Me yasa?
Kwanakin baya ya furta cewar yana nema da ni da Bahagon Ali Kawoji. Kuma duk sai ya zo ya ce sai ya zo Maraba, Bahagon Ali Kawoji na Maraba, sai ya zo Maraba ya buge Bahagon Ali Kawoji sannan ya koma ya je Katsina ya buge ni. To na ga bai zo Maraba ba gurin Bahagon Ali Kawoji ba sannan ya tashi ya je Katsina. Ina dira Katsina kwana ɗaya ya gudu ya koma Kano. Ka gane? To kawai ko jiyan ɗaurawa na yi saboda in nuna mai ba ko shi yana ko yana asalin mahaukaci na yaro yaro ne. Ka gane? Ko yana asalin mahaukaci na yaro yaro ne.
Yanzu kamar yadda kake nan jihar Nasarawa ɗin nan. Eh, gobe Ladi. Kuma ka san gobe ne da ake damben kece raini a wannan gidan dambe.
To ni kan
Kada ka ce min ko da waye. Ka san in na ji ɗan dambe ya ce wai ko da wa. To ni ina kiran wannan ɗan damben matsoraci.
Kammala.
Eh. Dan ma ka sani in na ji ɗan dambe ya ce wai ko da wa.
To shikenan, na yadda.
To ni wannan ka rubuta ina kiransa ɗan damben nan matsoraci.
To
Amma in ya ce min ni wane nake tunkara, wane nake so ya ɗaure in ya isa mai damba da shi. To na san wannan ɗan damben jarumi ne. Wasan gwam yake zai kira mu.
Wa ka sani jarumi ne?
A kai ni ɗan damba ne? Ni ba ɗan damba ba ne ai.
To kaga abin da mu muke sa abin da ke sa muna cewa ko waye. Saboda ka a tantance ka a cire wai ka a tantance ruwa da tsaki, ka gane? Duk a haɗa. Duk wanda ya iya.
Amma idan ka kai manshinin sunan mutum ka ce wane nake so in ya kai ya ɗaure. To wannan wanan fa ya san cewa shi kake tunkara.
Wanda zaka Ah, shi kake tinkara?
Eh.
Ba shi ɗaya ba, duk wanda ke cewa duk kowaye ka san kai baka bar
Yasa na ce maka in na ji ɗan dambe ya ce kowaye to wannan matsoraci ai. Eh, zagi cikin kasuwa ko me ake cewa, eh, duk inda kana zagi cikin kasuwa ai ba wanda zai tanka maka ai.
Yanzu shekaran jiya an yi abuga da Alasa an ce wai yanzu zuwa da waye ake so yanzu ya yi abun ga da su ko ya yi dambe su ya rama ya ce a shi ba wai ko dai da waye ta haɗa shi yana yi. To haka ai ba cire bai cire tsammani wai ko ga wato saboda akwai ƴan damben don akwai ƴan dambe kace wane nike so to kana tsammani su sauran wa eh su sauran kana jin tsoron su ne ko kuma a'a me kake nuhi ba su kai gare ka ba ko kana jin tsoro. Amma kawai in za ka yi kawai sai ka yi gaba ɗai duk wanda ke iyawa daga yare yara saboda akwai yara masu shekaran alwashi. Eh, kuma shekara ta zo ba su cika ba. Akwai masu kallon suna iyawa ba za su iyawa ba. To shi yasa in za ka zo sai ka ci gaba ɗaya duk wanda zai iya kai kana yi.
Eh, Sangom.
Amma yanzu in kana da wanda ka sani shi jarumi ne.
Na ce maka ni ba ɗan dambe ba ne a balantana in san jarumi in san wanda ba jarumi ba.
Ai kana kallo kuma kana Ah?
Tunda ni ban san zafin hannu ba. Ya za in san wannan jarumi wanda ba jarumi ba?
To kuma ai kana magana da su, kana maganganu da su, sannan kuma kana kallon su, kana kallon yanzu dai ba wannan ba dai yanzu dai ka gani jiya na dawo ko. To satin ga cikin satin ga wa ka sani shi yayi damben da yake yanzu ya isa jajanta mai kuma ya isa a ce mai jarumi.
To ka ban lokaci zan lalubo maka.
A'a, wane ne? Sai ka faɗa min, sai gobe sai in ce ma.
Ka ban A na ce ka ban lokaci yanzu, ai ba zan faɗi suna ba, amma ka ban lokaci kamar yadda kai ma ka ce min bayan off camera, bayan mun gama firar da zaka gaya min wannan magana da kace min akwai matsala dan banka a Katsina.
To shikenan.
To ni ma bayan mun gama fira zan gaya maka wanda nake so in cinna maka.
Eh, to yanzu bari mu yi abun ga.
Eh.
To kai yanzu ba kana so in haɗi wanda nake so in gobe ta haɗa mu ba?
Eh.
To wannan wanda ka sani shi kana so, to ka faɗi sunan shi kawai a haɗa mu gobe tunda.
A ai na ce maka yanzu ba zan faɗa ba. Yanzu ciya ne maka bara, ai kila wanda kake tsammani in nake so in faɗa din ba shi zan faɗa ba. Amma bayan kyamara zan gaya maka. To Sangom, in ka isa gobe Ladi a Maraba ka kama wani.
Wa ka sani wanda zaka iya kawo wa gobe Lahadi, wanda yake jarumi ne, wanda ka san zaka iya kawo wa gobe?
Ni fa ka san bana son ɗan bai dinga cika mun baki.
Wato wa ka sani zaka iya kawo wa?
Bana son, akwai fa jarumai a Jamus ɗin nan. Ga su nan bula adadin.
Akwai To to kai ka cire min ɗaya wanda
Akwai wanda bara mu dawo kan Dogon Messi. Dogon Messi a ana gobe za ku yi dambar shi ko jibi ne, an ji firar Dogon Messi wanda ya yi alwashin cewa sai ya buge ka. Kuma ana taka damban aka ga ya buge ka.
Ni ma ai na yi alwashin cewa sai na buge shi, kuma ana taka damben nan na buge shi. Kawai dai dambe dai kawai munahuci ne, an munahuce ni ne kawai ga dambe.
An kace munafurta, ai wasu ba za su fahimce ka ba. Me kake nufi da munafurta?
A muna to an hana ni.
Waye munafice ka? Alƙalin wasa ne munafince ka ko kuma waye munafince ka? Ko ƴan dambe ko ƴan dambe ƴan uwanka?
Waye muna Masa Aminu ne munahuce ni. Masa Aminu dambe.
A shi Masa Aminu shi yake daura dan hannu?
Yan ba shi ya daura shi dai.
Shi ba shi yake hura wasa ba.
Alƙalin wasa ya zo ya hura min dambe, ya zo ya hura min wasa na, an ka ci, sai wannan Ali Rahamas ya taso ya ce ba kisa ba ne. Wannan jama'a ake ce mai ko waye, wani na nan ɗayutu wanda yake cewa ya masu kallon mu. Shi ya ce gashi nan, ya ce wallahi kisa ce. Ya nuna masa Aminu. To saboda me? Saboda shi Ali Rahamas dama na san tun fil Ali Rahamas ba wai wanda yake so na ba ne, kawai dai yana abubuwan shi ne, amma ni na san Ali Rahamas ba so na yake.
Shi ɗan jarida ne, ai kowa nasa ne.
A kowa nasa ne.
Shi ɗan jarida, bara ku ji bara.
Kana ji?
Eh.
Ni fa duk ɗan jarida ina san ɗan jarida kowa nashi ne, ka gane?
Eh.
To amma duk da hake wani ya ka san inda yake. To amma mi ba zai nuna ba ko kamar yannan yake, amma yana so. To shi ya nuna zahirin shi ga inda yake, ya nuna zahiri. Kamar yanzu in ka lura ai shagon niga baka cewa duk ne kowa nashi ne, kana iya cewa?
A'a, to ai ni a yanda na fahimci aikin jarida zan ce kowa nasa ne ma. Tun nan an buge Jamus yana sawa, in an buge Gurmaɗa yana sawa, in an buge Kudu yana sawa, kuma
Kai dai yanzu ɗan jarida, Tsaya, tsaya, kai ɗan jarida ake.
yana fira da kowa. To. To.
Magana gaskiya muke yi, ka ya kamata kai ma ka faɗi gaskiya.
Ai gaskiyar nake faɗa, ai shi yasa ma kaga ai duniya yanzu duniya ce take kallon mu ni da To.
Wallahi To ba gaskiya ake faɗa ba. Ku kuna neman gaskiya, ba ku son gaskiya.
Eh.
To yanzu ka faɗa min don Allah, duk wanda ke kallon shi su shagon niga.
Eh.
Kaga dai yanzu a maganar gada mun kai ko? Wai magana nake so ka faɗi gaskiya saboda me?
Eh.
Saboda idan ka tura wannan abu, da yawanci Gurmaɗa akwai waɗanda za su iya yi magana akan kashi in kashi shi shagon niga kwana shi. Da yawanci na sa akwai wanda za su yi magana akan.
Misali yanzu shi Shamsu Sagwani abokin aikinmu ne. Kuma kowa dai ya sani yana bakin ƙoƙarinsa a aikin nan.
Yana yi.
Kuma ni ina gani yana fira da Gurmaɗa, yana fira da Jamus, kuma ni ina bin tasharsa ina ganin in an buge Bakude yana sawa.
Ba Al'amin an ka ce ba.
A'a, shi Shamsu Shagon Nigan.
Shamsu Shagon Nigan To.
Eh, da ba muna magana Al'amin ba ne ai. Mun san kowa nasa ne. Amma yanzu bara ma mu tafi mu aje wannan magana. Aikin jarida kila tunda kai ba ɓangaren ka ba ne ba za ka iya fahimtar yanda aikin yake ba. Mu da muke aikin mu ne za mu iya fahimtar yanda aikin yake. Amma yanda kuke fahimtar mu cewa
Wallahi wallahi ina fahimta aikin jarida ko ba yi ne nake ba. Duk wanda ke so na ko ba ni ba.
Yanzu kaga ka ce ka ce ƙungiya Aminu Nasta baya son ka, ya munafunce ka.
Na sani.
Ka ce dan jarida, to yanzu wane ne yake son ka kenan?
A'a. Dukkan su mana ba sona suke yi ba, dukkan su. Dukkan su ba sona suke yi ba.
Sangon.
Abin da nika so in faɗa ma, ko ga damben mu da Alasan, sai da ya tashi ya ce ba kisa ba ne.
Shi waye ce tashi cewa kisa?
Wannan.
Shi Alasan ɗin?
A'a.
Shi wa?
Shi wannan gashi nan.
Masta?
A'a, wannan da Ali Ramas.
Eh.
Sai da ya tashi ya nuna ya ce ba kisa ba ne.
To.
To amma me, saboda shi Alasan shi da kanshi ya san ya faɗi. Eh, sannan mutane su saya, wato shi yasa dai kawai ba goyi ba, amma shi da wallahi har ya tashi ya ce ba kisa ba ne.
Kaga ai shi ba ɗan damba ba ne, ƙila abin da kuke za ku gani kisa, ƙila abin da za ka kalla a matsayin kisa, ƙila shi ba zai kalle shi a wannan a matsayin kisa ba. Ka san mu 'yan jarida muna balancing.
Ba zai kalle shi a matsayin kisa ba.
Ƙila kaga kisan da ba za a tantance a gane cewa lalle wannan kisa ce, ƙila a shanya ka, kai kanka in ka tashi ka yarda cewa kisa ce.
A shanya ka. A shanya ka shine kisa.
Eh.
To shi Alasan shi da kanshi
A shine kisan da ba gaddama, ana abin da ake cewa raba gardama.
Wallahi shi Alasan ya ce ko bugowa kai ka hwadi ka daha, wallahi shi kisa ce, ba ruwa ne, ba zai koma ba.
Eh.
To menene kuma na cewa wai kai shi ya ce ba ruwa ne da wani ɗan jarida? To shine magana haka nan na in ka biye ma yan kallo masu wai ɗaukan YouTube haka suna, in ka biye musu ba ka taɓa, sai dai ka yi kisa a ce ma ba kisa ka koma a buge ka. In haka nan na. Don kaga yanzu da yawanci wasu sun ga laihina akan damben da na koma da Dogon Messi. To da ban koma ba shikenan, dole ma ya ba da kisan nan, dole shi.
An alƙalin wasa bai ba da kisa ba ai.
Shi alƙalin wasa na ce ma har ya zo ya riƙe hannuna zai busa. Masa Aminu ya ce a'a, ba kisa ba ne, a koma. Tunda Alirama ya tashi ya je ya nuna mai ya ce ba kisa ba ne. Kuma da ya nuna
Ya kisan Dogon Messin ta kasance? A ran ƙila 'yan kallo su iya bambance mana.
Ya kisan
Dafawa yayi ko kuma dai ya kai duka ne?
Dafawa, wanda ya zauna haka zaka ce dafawa yayi.
Ba ture ba kuma ture shi kai ba?
Ba ture shi. Muna takawa tasowan farko na ina tasowa farko na buge shi.
To ƙila ba hura ba lokacin.
Ba hura ba.
Eh.
Ba hura. To kai ka san yanzu inda ba hura ba, to ba ma batun dambe aka yi ba, yanzu ma an tsaye da ni ma in ma abun gani.
Eh.
Da yanzu
Amma in dai an hura kuma an ga mutum ya faɗi dushe, za a hana kisa.
Ana hana kisa mana, tunda ba in abu ya riga ya kasanto ba a son ka kuma kayi abun da bai kayi abun da ya kamata a ce a yi ma, to ai dole a nuna ma kabilanci.
Sangon, bara mu karkare wannan shiri a matsayinka na ɗan dambe kuma wanda ka san ƙaddarar kisa.
Sosai ma.
Ka san kuma ka buge hannun da yake bugewa wataran dole a buge shi.
A wannan haka yake.
Haka yake ko?
Haka yake.
Me yasa ku ɗan dambe lokacin da kuke bugewa ba kwa complain, amma an zo ana buge ku, ku zo kuna complain, ko ku ce an muku asiri, ko ku ce an muku kaza? Me yasa?
Ai complain.
Da yawa ƴan dambe kuna kuka da irin wannan.
Complain kaman ana buge ka, kai ka taso ka nemi ɗan jarida wai ka ce kana so kai magana akan abun da an kai ma. To shine kawai complain, ka gane? Ban taɓa ma tunanin ko ina iya zuwa wai ɗan jarida, kawai dai harkar jarida ce, kuma kuke duk abubuwan da ake haddasa kuke haddasa shi.
Me muke haddasa?
Tunda ai yanzu kuke ɗauko harkar dambe, in an yi kuke ɗaukowa kuna ka, to mutum dai ba zai ɗauko muku ba ya ce muku gashi gashi, amma kuke ƙirƙiro abu sannan ku zo. To in kun ƙirƙiro, to in mutum bai ba ku ansa ba kuma ya kuke so?
To me za mu ƙirƙira yanzu? Me muka ƙirƙira? Gaya min abu guda ɗaya wanda mu ƴan jarida
Yanzu damben mu da Dogo ai kai ka kawo shi.
Eh.
Kai ka kawo sunan damben nan ko ba kai? To kaga ko yanzu in ban faɗa ma duk abin da an kai ga damben nan zaka je kaman ba abun gani.
To ai shi damun ɗan jarida mai bincike ne ai. Yanzu ba bincike na
To kuma kuna bincike kuma a ciki kuma ku ce muna wai mu kuma muna complain.
A ni ban ce kana complain ba.
To ya kuke muna haka? To in ba ku bincike mu ba muna tasowa mu faɗa muku, ai ba za mu yi ba to.
Yanzu Sangom, bara mu karkare wannan shiri da damben jihar Nasarawa. Gobe ne kamar yadda na gaya gobe Ladi kuma ana dakon ayi kullum.
Bara ana dakon.
An ce ayi kullum yana cikin waɗanda kake matsanancin jin tsoron su. Dan wasu suna cewa wai da ka san ma ayi kullum zai zo nan zaka garzaya ka kai ta Sokoto.
Wani Sokoto.
Eh.
Ni da ma wallahi ba ko ina nake so.
Ka je da bakinka abun magana in dai kana son mutane su ji.
Ni da ba ko ina nake so in je ba. Nan ni niyan zuwa in buga damben Lahadi in wuce gida, saboda gida nake so in zuwa. Ka gane? Ba ko ina na yi niyan zuwa ba, dama nan ni niyan saboda ina da kaya a nan. Dama na bar kayana a nan hannun Bahago. Sauran kayana na ce zan je in na gama zan dawo nan in buga damben Lahadi a tani in wuce gida. Haka mun kai da shi. Ya balle ma haka ce mai ayi kullum.
To yanzu ayi kullun zaka jira ayi kullun yanzu?
In jira shi.
Eh.
Yaushe zai zo?
A yana hanya yanzu ai.
Ah.
Yanzu in ka zo tafi ba za mu duniya ga abin da mutane suke faɗan za su tabbata haka ne.
Gobe zai
Cewa tsoro kake ji.
To yanzu dai magana tsoro nike ji, tsoro nike ji, ka ji ko? Na yadda.
Tsoron ayi kullun kake ji?
Eh, tsoron ayi kullun nike.
Masu kallo kuna jin Sangom ya ce tsoron ayi kullun.
Amma yanzu Eh, ni na faɗa.
Ba ni na faɗa ba, kai ka faɗa ba.
Amma yanzu yaushe ne yau zai sauka ko?
Yau zai sauka a garin nan.
To ai za a san in tsoron shi nake ji, za a sani. Ni kaf Jamus ban cire ma wani ba, ni babu duka ɗan dambe babu wanda nika tsoron a Jamus, babu shi.
Kowa
Wallahi wallahi duk inda ta faɗi rataya na. Wallahi kaf Jamus ban cire ma ku babu duk wanda nika tsoro ɗan dambe.
Sangon, bara mu karkare wannan.
Sannan in magana abun gana babu wanda nika mutunci da shi ga Ayi Kullun ɗin nan babu shi, to amma bai hana duk
Ba ku taɓa dambe da shi ba?
Wani?
Shi Ayi Kullum.
Duk mutuncin shi muna dambe da shi. Duk mutuncin kuma sannan shi ya sani mugun dambe ma muka yi. Sannan ka sai kai da kanka ka sani dambe na mun dambe na wannan dambe nawa mun kai nan.
Ba ka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba.
Ya taɓa buge ka?
Ya taɓa buge ni mana.
Shi yake bin ka yanzu kenan.
Eh. Dambe nawa Eh, dambe nawa mun kai nan gidan ga?
Kai kake bin sa kai? Da Ayi Kullum?
Eh.
A ni ban san kun taɓa dambe da Ayi Kullum ba.
Ajon Bahago Ali Kawoje mu taho nan. Ajon Bahago Ali Kawoje.
A okay, wanda ya kora ka gaban igiyan nan.
Wane ya kora? Wani ya kora gaban
Ba shi ne wanda na ga ya kora ka gaban igiyan nan ba da kafa?
Ka.
Eh.
Ka.
To Sangwam, me zaka karkare mun da shi a cikin minti 1 wanda ban tambaye ka ba?
Ha, muka ai shi na ai magana da mun gai. Duk abin da aka gare mu muna bari ga kanmu ga cikin zuciyarmu sai mu Eh.
Amma mu mun zo sai mun kwakulo shi.
Amma ku sai in kun zo sai ku ce wai gashi gashi ku ciro abu. To shi yasa kuma in an tashi sai ku ce wai muna complain.
Eh.
Eh, haka.
A ni ban taɓa cakan dan ai dole dan dan yana da complain, ai shine dama aikin jaridan kenan. Kai ko din ra'ayinka domin duniya ta sani, amma aka bakka ai duk ko dan adam yana da 'yanci, yana da 'yancin yayi magana.
Yana da sosai ma. To uban wa ni duk 'yanci na, to ai in zan yi 'yanci ba zan zo in hau media in kai zan tunkara, kai da nike neman magana da kai zan tunkara. To wa zan ji tsoro akan sana'a ta nike, wa zan ji tsoron shi? Babu wanda nike jin tsoron shi. Sannan ni duniya ga duk magana da aka gare ni, wallahi ni ba zan iya zuwa in faɗa ma ɗan jarida in dai ba tambaya yi ba. Kuma ko tambaya yi, in dai akwai waɗanda ya kamata in ba zan faɗe su ba, ba zan faɗe su ba, sai dai in ɗan laɓe mai, in ɗan furta mai wasu, amma wasu ba zan iya faɗa mai ba.
Wasu ma wacce suke Sangwam juya shi ake, ba shi da ra'ayin kansa, sai dai a buga shi can, a buga shi can, in zai dan aka ce kai yayi ba zai ba, in zai je gari aka ce kai je ba zai je ba. Wasu suna cewa Sangwam din ma juya shi.
Duk abin da ka gani wallahi wallahi sula ne.
To.
Wallahi duk abin da in ma maganar an ka ce duk gaskiya ne, duk abin da ka gani sula ne. To amma yanzu ya ƙare. Ya ƙare, in Allah ya so yadda an riga an kawo ƙarshe, in Allah ya so yadda ya riga ya ƙare.
Yanzu kan Sangwam ya waye kenan.
Eh, ba Sangon dai ya riga ya hita daga cikin.
Eh, shine kan Sangwam da ya waye kenan.
Yawwa. Yanzu kan duk abun da ai ni ma abin da ke bani haushi kenan, saboda ana waɗi complain ni dan ni babu inda an ka sani bisa ga Katsina gashi gashi. Eh to sosai an san ni Katsina kuma na yi ƙoƙari a Katsina. To kuma duk juyawar da ake min to daga can ne ake. To amma yanzu duk juyawa yanzu ta riga ta ƙare. Saboda ai ɗan halak ake wa halacci. Eh to sannan ni ɗan halak ne wallahi. Ni ɗan halak ne, duk abin da ya kamata in yi wa Katsina na yi mata. To amma yanzu an kawo ƙarshe.
To Sangwam, wannan ka san mu 'yan jarida ba ma shiga tsakanin ƙungiya da 'yan dambe. Ka san ko kun yi kacaf kacaf za a zo kuma a shirya. Masu kallo kamar
Za a zo a shirya, za a zo a shirya mana, amma dai kam kamar yadda na yi ba magana to shine kawai. In kana ji an ta faru ta ƙare.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga wannan shiri namu, a baƙonmu na yau shine Sangwam kuma a wannan lokaci.
Wallahi Samfota ku taho, naku ya zo wallahi.
Maraba.
Su in wallahi su sun sani wallahi.
Je kada abin magana kusa da bakinka ka fara saboda su ji kar su ce tsoro.
Su Samfota.
Ka san jama'a fa jama'a suna cikin, kana cikin wanda suke fa jin haushin ka fa.
Yawwa, to abin da nake nuna ma kenan.
Jamawa suna cikin wanda suka musamman a nan Maraban Nyanya dai.
To ka gani.
Yawwa, kar ma ka ce, kar ka ce ma an ɓoye maka jamawa tunda ka buge musu Alƙanin Bello. Kada ki Dogon Shamsu ya je ya kwanta ya riƙe ciki. Eh to ka san dole dai to baran da
To duk dai yanzu wannan duk ba wannan ba. Su yi kawai, ai ko ina ciki abun ga na sani, ai ka san wasa lamarin wasa ne. Eh, lamarin wasa ne, su yi hankuri ba za a ƙara Eh, ba za a ƙara ba, amma kawai
Wasa ba wasa ba faɗa ba ne, ba za a ƙara ba. Ko da ke ai sun ce Dogon Messi ya ɗauka musu fansa, sun ce Salaka ma ya ɗauka musu fansa.
Duk wannan ƙaryar banza Duk ƙaryar banza ce wallahi, wallahi duk ƙaryar banza ce, su bari in koma gida in dawo.
Sun ce ba su da haushin kai yanzu.
Wallahi.
To wasu kallo ƙarshen
Da duk ban zama baƙin mutum ba.
Yanzu zaka zama baƙi ƙirin?
Wallahi su bari in koma gida in dawo.
Baki kaman wannan abun?
Kan bro.
Eh?
Ai da sai na ce ma duk duniya ma kila in ana ambata in ana kai shi kawai. Bari ba sai ma In ji Yawwa.
Ta ciki na ciki ko? Kaka ga musu ma su shirya.
A su je shirya mana, a to akwai wanda bai buƙatar shiri? Su je shirya mana. Amma dai kawai ni dai na ce dai na ciki na ciki kawai.
To shi kenan.
A bar shi wannan.
To masu kallon mu, kama yadda ku gani Sangwam kenan muka tattauna da shi, kuma ku lalube mu a cikin shafukan mu na sada zumunta.
Musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok har ma da X, wato Twitter kenan. Masu laluban mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu bin mu kuma a shafin mu na Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Haka masu bin mu a TikTok shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Haka masu bin mu a TikTok shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Masu bin mu a Instagram shi ma Matatar Gaskiya. Haka X, Twitter shi ma Matatar Gaskiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam. Sangon, muna godiya.